To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, ku dai ji yadda wato a tattauna take kasancewa tare da mu, inda bakin mu kasancewar na gaya muku cewar yau an samu cunkoson ababen hawa, wasu ma sun ma haƙura da zuwa aiki sai an jima can ƙarfe irin 1, wasu ma sun haƙura da shigowa cikin gari sai abubuwa sun lafa saboda aran gaman su 'yan masu yin zanga-zanga a sake Nnamdi Kanu tare da hukumomin tsaro, inda ake watsa musu barkonon mai sa hawaye da sanya gudu da dai makamantansu. To don haka za mu yi abin mu tomu manmu, za mu yi wato bakon cikin gida, inda Malam Idris Umar, wadda yake abokin aiki ne kuma da dai makamantansu, inda yau shi zai mana fashin baki a kansu. Aka maka Allah, barka da shigo a cikin shirin.
Barkan ka da
To alhamdulillah. Fatima, ɗauko mana kinkima dan guda ɗaya a wajen ki, alabashi sai mu duba mu ga nan batun maganan juyin mulki da ake ta nan, so a ce ki fara da shi, mu fara karin kumallo.
Bari mu duba, bari mu fara da jaridar Leadership da ta rawaito cewa an kama tsohon gwamna wanda ake zargin sa da sa hannu dumu-dumu a juyin mulkin ƙasa. Shin ya kake kallon al'amarin juyin ƙasar nan da ake zargin waɗansu sojoji tare da shi tsohon gwamna da sa hannun shi a gurin juya ƙoƙarin juyin mulki?
To masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanmu da warhaka. Wato shi yanayin juyin mulki ba ƙaramin abu ba ne, babban abu ne. In ka lura a ƙasashen Afirka kwanan nan an yi juyin mulki kaman a Madagascar wanda aka cire shugaban kasansu, sannan kuma shi wanda ya juyin mulkin shi ya ce zai hau mulkin da kanshi. So kaga kaman a weekend ne wannan abun ya faru, a hutun mako, wanda aka ce an samu matsalan juyin mulki. Abin da za a duba a gani a nan shine shi wannan juyin mulkin, su dai fadar gwamnati sun fito sun ce lalle lalle haka bai faru ba. To in dai haka bai faru ba kan, to ina aka samu maganar juyin mulki har a ce an kama wasu har da gwamnoni? To wannan tsoffin gwamnoni, ko jiya fadar shugaban kasa ta nuna kan cewa lalle lalle babu wani bayani haka. To tunda babu bayani haka, me zai kawo har a kama wasu, har a kama da tsohon gwamna ana binciken su?
Kuma har a zo ana yadawa.
Har a zo ana yada. To wannan akwai abun dubawa a cikin shi. Shi juyin mulki ba ƙaramin abu ne, tunda ya kasance mulkin demokradiyya nan da ta shigo wurin shekara 26 yanzu ana ta fama da shi. Bai kamata a ce an samu yankewa ba. Ya kamata su masu juyin mulki su yi haƙuri su zauna. Demokradiyya ya tafi mulkin soja daɗi. Kowa zai faɗi ra'ayin bakin shi, kowa zai faɗi abin da yake so, sannan 'yan kasa kuma su ma za su samu abin da suke so. Su ya kamata su yi haƙuri, sannan kuma gwamnatin ta fito ta gaya mutane gaskiya, shin haka ya faru ko bai faru ba? Saboda in dai haka ya faru, sai su faɗa, eh, an yi yunkurin juyin mulki. Saboda ni in ka duba ni zai da kan cewa an samu wannan matsalar, saboda ai aka zo lokacin da aka zo bikin yancin kasa na independence, ai za a yi gangami, za a yi gangamin taro a wannan lokacin, amma lokaci ɗaya aka fito aka ce ba za a yi ba. Sannan kuma fadar gwamnati ba su fito suka gaya mutane me yasa, menene dalilin yasa. Kowa ai dalili yake duba. An ce ba za an yi shiri za a yi abu, sai aka zo kawai lokaci guda da dare sai aka fito da sakamako kan cewa ba za a yi ba. So ni lokacin da na gan shi da farko ma na ce kai, maganan nan ba gaskiya ba ne, saboda ban ga wani gidan jarida, babban gidan jarida ba, kuma sai na ce a'a, ba gaskiya ba ne.
ya yaɗa labarin
So amma daga baya sai labarin ya ta fitowa, ya ta fitowa kan cewa lalle ba za a yi wannan taron bikin ba. So kaga ya nuna kan cewa akwai wata matsala kenan. Ya kamata fadar gwamnati ta fito ta gaya mutane me ake ciki.
Na'am, to wannan haka yake. A akar makallawa, bari mu kalli zanga-zangan da ake yi a yau, inda Omoyele Sowore, wanda yake ya kira kansa dan gwagwarmaya, yana jagorantar zanga-zangan na a saki Nnamdi Kanu. Wannan kuma ya biyo bayan wato afuwan da shi shugaban kasa ya yi wa wasu mutane 'yan Najeriya, cikin su hada wasu shahararrun mutane wanda suka shahara wajen dillancin fataucin muggan miyagun ƙwayoyi da dai makamantansu. A me za ka iya cewa akan haka?
Wato shi zanga-zanga, kundin tsarin mulki ya ba da dama a yi zanga-zanga. To amma abin dubawa shine, shin zanga-zangan nan me dalilin yin shi? Menene dalilin yin zanga-zanga? Baya can an yi zanga-zangan na, an yi shi, an yi shi, shin an samu matsaya, an cima burin wannan zanga-zanga, ya biya buƙata? Shine abin da za a duba a nan. Yanzu in ka duba kaman lokacin nan zanga-zangan da aka yi na da aka sace matan Chibok, wannan Bring Back Our Girls, ko ni nan na shiga mun yi zanga-zangan nan tare da mutane da yawa muka yi. To mutane da yawa sun fito sun mara mana baya, an yi zanga-zanga, yawancin ƙasashe daban-daban an fito. To amma sai ka duba ka gani, A hankali A hankali mutane suna ta janyewa, a hankali a hankali mutane suna ta janyewa.
Daga wancan ranar.
To sai muka zo muka ji jita-jita ai su shugabanni an dan ba su wani abu.
Subhana.
Shi yasa suka ta janyewa, abun yake ta raguwa, kullum yana ta raguwa. So kaga kamar yadda kai bayani ɗazu, zanga-zangan nan da aka yi na yunwa, duk idan za a yi zanga-zanga a ƙasar nan sai kaga wasu sun mutu, sai an kashe wasu, wasu sai sun ji ciwo, wasu sai an kama su. A ta waɗanda suka ma haɗa wannan zanga-zangan gudu suke, ko kuma ya kasance a gagara ma gane su wane ne suka tsara wannan zanga-zangan. To magana shine a nan mu zanga-zangan mu ba mu da plan da za mu yi a ce ok, ga dalilin da yasa ake wannan zanga-zangan, muna so a yi kaza kaza, muke so mu ce mu buri. Yanzu kaga mun ga zanga-zanga da yawa kaman su Egypt, su Sudan, su Morocco, a kwanan nan da na Na ba ma na Asia, Thailand ne ko Bangkok.
Na America da ake yi.
Eh, na'am, na gane.
Yawwa, Yawwa, suka fito suka nuna ga abun da suke so, kowa ya fahimci.
kaga sun fito da matan nan.
Duk in ka fito zanga-zanga yanzu kama a Najeriya ana zanga-zanga, sai ka samu mutum da mu da yake muke zuwa muke mutane interview, in ka tambayi mutum me ya kawo shi zanga-zanga, bai zai ma iya gaya maka menene ya dalilin ya kawo shi ba. Shi dai kawai ya fito mutane suna zanga-zanga, shi ma ya zo ya bi su yayi.
Subhana.
To kaga zanga-zanga ne na rashin tsari.
Na'am, to amma menene ra'ayinka kan wannan zanga-zanga na sakin Nnamdi Kanu duk da manyan laifukan da ake zargin shi Nnamdi Kanu?
Wato shi Nnamdi Kanu abin da ya kamata a yi mishi guda ɗaya shine a kai shi kotu, ko da yake yana kotu, a yanke mishi hukunci. In yana da laifi a yanke mishi hukunci, in gidan yari za a kai shi, a kai shi gidan yari. Amma ajiye shi a nan kullum to shine yake kawo cece kuce. Shi kuma Sowore bai da wani hurumin da zai fito ya zanga-zanga ya ce dole a sake shi, mutumin da yake kotu. Kowa a ƙasar ne ya san laifin da Sowore ya yi. To me yasa za a sake shi?
Shi Nnamdi Kanu.
Kwarai da gaske. Mutane sun fito da yawa suna magana a sake shi, kamar a ce su Atiku da sauran mutane su Peter Obi da sauran mutane su na.
Peter Obi.
To me yasa za a sake shi tunda mutum mai laifi ne? Ai ba shi kaɗai ba ne yake cikin wannan wuri 'yan sandan, ko kuma ba shi kaɗai ba ne yake gidan yari. Me yasa ba su yi magana a fitar da wasu ba?
Ko irin wanda ma laifinsa ma bai kai irin nasu ba, kuma in aka duba irin ayyukan da suka irin su DCP Abba Kyari, ga su nan da su
Sai shi. Kaman da inda ta yi magana ta ce mutum sai ya saci garin kwaki ko kuma ya saci kaza ko akuya, sai a mishi ɗaurin rai da rai, yana nan sai ya mutu a gidan yari.
kaza A'udhu
Ba a sake shi ba. Me yasa ba za a sake shi ba? Gashi nan sun madan da mun gani duk aka ce za a sake su. A cikin wannan mutanen da aka kiyaye kan cewa za a sake su, a cikin kashi 29 da ɗigo nawa ne duka masu fatocin miyagun ƙwayoyi ne.
miyagun
Ƙwayoyi.
Kuma suna cikin wannan sunan da za a sake su. Ga Maryam Sanda, kowa ya san kisa ta yi, kisa ne ta yi da gangan, ita ma tana da cikin wanda za a sake ta.
kisa ma Na ta'addanci.
Eh, to me yasa ba su fito su yi zanga-zanga kan cewa me yasa aka sake waɗannan mutanen ba? Sai dai ko a ce a sake Nnamdi Kanu. Kar da manta, Nnamdi Kanu shekarun baya da aka bashi beli, gudu yayi ƙasar waje, sai da aka bi shi, tsohon shugaban ƙasa marigayi, sai da aka bi shi har Kenya aka je aka samu, saboda baya zama ƙasa ɗaya.
Tsohon Attorney General.
Eh, ya zauna nan, ya je Kenya, ya zauna nan, yawo yake ta yi saboda ya san ba mai gaskiya ba. Ya bi nan, ya bi nan, dole dole sai da aka tiso kiwon shi kiyan shi, aka dawo da shi kasan nan saboda zai ya yi mishi shari'a. To sannan me yasa za su sake shi? Kamar da ka ɗauko magana ga Abba Kyari nan. Abba Kyari ai in ka duba laifin shi ai bai kai na Nnamdi Kanu ba.
Ko kusa.
Me yasa yake ɗaure har yanzu ba wanda ya fito? Ko saboda shi da arewa shi yasa ba wanda ya fito? Ya kamata shi ma su Abba Kyari da sauran jama'a da sauran mutane iri irin shi wanda suke cikin gidan yari a fito da su. Dai gaskiya ake so a yi musu zanga-zanga su ma na musamman, a fito da su.
Na'am. Menene ra'ayinka na cewar ana samun haɓakar tattalin arziki a Najeriya?
A wannan kan kowa ya san da wannan ai. Wannan kowa ya san da shi. Ba sai kai magana wannan ba. Yanzu kamar kai misali, inda kake zanne a Abuja, in ka duba kamar a jihar ka ko kuma mutanen local government naka a gida angonku, za ka ga yawancin mutane inda suke yawan kiranka, ban da kaza, turo min kaza, ban da kaza, turo min kaza. Duk saboda tattalin arziki ne da ya lalace, shi yasa ake haka. To kuma ba ma wannan ba, ka duba masu ƙananan sana'o'i, a duk ya mutu gaba ɗaya. Duk wani mai ƙananan sana'o'i yanzu duk ya durkusa, ya koma ya naɗe hannun shi. Ko kuma ka je shagunan su sai ka gani shagunan nan ba komai a ciki. Akwai wata kwanakin bayan na gani wata 2 da suka wuce, na ce bari ne wani aiki in gani inda ake cewa tattalin arziki ya haɓaka.
In zaga an gani shi da gaske ne ko koya. Akwai wani mutum da na sani a nan Garki, yana da shago, shagon nashin nan babba ne shago, kaya ne a ciki a ciki. Amma wallahi da na je shagon nan, ko kayan 50,000 bai da shi a cikin shagon nan.
Subhana.
Komai ya ƙare. Kayan 50,000 bai da shi a cikin shagon. Tambaye shi me ya faru haka, ya ce wallahi shani yau da gobe. Komai ya yi tsada, an yi kaza, an yi kaza, ba komai a cikin shagon. Ya ce wani dan uwan shi ya zo bashi miliyan 1 ya so kaya, ya ce ya so miliyan 1 dan haka kayan ba wani kayan kirki ba, ya ƙare. Ka duba sana'o'i da yawa na kusa da kai, za ga duk gaba ɗaya ba a yin su. Yanzu in ka fita da in ka tashi daga nan zaka je cikin gari, gosulo ne zaka gani, sai ya baka wahala yau, kamar ma a ce yau ranar Litinin. Amma yanzu in ka fito haka zaka wuce sulu, ba gosulo, ba kuɗi a hannun mutane. So amma wanda suke ce maka su lalle lalle gwamnati nan tana tafiya daidai, akwai kuɗi, komai yana tafiya daidai, sana'o'i ya karu ya bunkasa, to sai doko wanda suke cikin gwamnati. Saboda me yasa? Su suna samun kuɗi daga gwamnati, komai yana tafiya musu daidai, babu wata matsala. To waɗannan za su ce eh, lalle lalle akwai kuɗi, sana'a kuma ya bunkasa.
Sosai haka ne. A garin Allah mu duba EndSARS da aka yi yau ta cika shekara 5, zanga-zangar da aka yi, a yayin da waɗansu daga cikin kwamitocin suka fito suke cewa har yanzu ba a ɗauki mataki ba akan waɗanda suka jikata, waɗanda suka rasa iyalansu da sauransu. Shin zaka ga an fito zanga-zanga a ƙasar nan, da zaran an fito babu yanda za a yi ba a rasa ko kaya ba ko mutane ko rayuka. Shin tsari ne babu ko kuma a'a 'yan ƙasan ne ba su iya bin tsari ba su ci ma burinsu?
Wato abu shi ne akwai magana na tsari. Mu zanga-zanga mu ba a tsari yake ba, ba tsari a cikin shi ko kaɗan, ba mu da shi. Sannan kuma kamar yadda na faɗa da zu, ba mu da hujja ko kuma ba mu da dalili na fito da wannan zanga-zanga. Shi na ba da misali, wani ma zai fito in kika tambaye shi me yasa yake zanga-zanga, zai ce miki bai sani ba. Shi yan sasin na ai da aka yi shi lokacin ai saboda wulaƙanta mutane da suke, saboda za su kama ka ba laifin kirki ba, ka ga an kai ka wurin su a ta wulaƙanta ka, kafin nan ma beli za ba mutum a kashe makudan kuɗi. To shine jama'a suka ce lalle ba su son haka, saboda polisawa suna tozartawa mutane da yawa. Aka fito aka yi wannan zanga-zanga. To kuma in kika lura, zanga-zanga na aya arewa yawancin ba yi shi ba ai, saboda yan arewa sun ce su yan sa suna musu aiki, saboda yan sa kuma suna musu aiki a arewa, saboda shi akwai matsalan tsaro a arewa da yawa, kuma sun fito suna kare su, shi yasa su suka ce a'a, yan sa ba su son su. Amma kamar Abuja da sauran wurare duk an yi shi. To me ya faru? An ce dai an dakatar da shi sasin gaba ɗaya. To amma an dakatar da su din, suna kawai aka canja musu ai, suka fito suka ci gaba da aikin su. Ba wai an dakatar da su aka ce okay, to an canja muku suna, sun koma SWAT. Daga SWAT ɗin nan kuma menene aikin SWAT? Ba ma gaya mutane jama'a menene aikin SWAT ɗin ba. To kin ga tunda ba gaya musu ga aikin su ba, su kuma sai su ɗauki wancan aikin nasu na da da suke, sai su ci gaba da shi, ya ci daidai. To shi zanga-zanga a ƙasar nan dole dole masu shirya zanga-zanga sai sun fito sun tsara manufofinsu, kowa ya san da manufofinsu. In ka fito zanga-zanga ka san me ka fito yi, ba wai ka fito kawai ka kama zanga-zanga ba. Dalilin da sake yawan kashe-kashe mutane, ba tsari. Sai ki taho zanga-zanga ba shugaba, ba wanda zai ce ku tsaya a nan, ba wanda zai ce ku bi ta nan, ba wanda zai ce ku yi wannan.
Kuma ma a tsarin ina akwai, ya kamata a ce akwai masu tsaro da za su tsare mutane.
Eh, to kin ga da yake gwamnati su ba son zanga-zanga suke ba, kin ga ba za su kawo jami'an tsaro ba. Ko sun kawo jami'an tsaro, koran su za yi, tarwasa su kawai za yi, kamar yadda ya faru yau da safe. Ba za a kawo jami'an tsaro a ce ok, to an tsare ku, ba ku tsaro ba, ku yi duk abin da za ku yi. To ba haka, tunda gwamnati su ma kansu ba son zanga-zanga suke ba.
Na'am, to wannan haka yake. Yana ganin a daidai lokaci za mu ba masu kallon mu dama domin shigowa cikin shirin su tofa nasu albarkacin bakin dangane da wato labaran da muka karanto daga jaridu daban-daban, da wanda muka yi tsokaci, har wanda shi bakon namu Malam Idris Umar ya yi mana tsokaci a kai. Masu kallo, a mukan daidai lokaci ga lambar wayan na akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye don ba da taku gudumar dangane da batutuwan da muka tattauna. Ga kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam, ana fata an tashi lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke tare kuma daga ina? Na'am. To Maryam daga Fatakwal, barka da shigowa kawar Fatima.
Abin da zan ɗauka shi game da wannan bawan Allah da ake ce a sake shi, mu sakin shi ba shi da amfani a gare mu, saboda a yanzu haka a nan Fatakwal ka ga ranar Litinin akacin jihohin su kaɗai suke, amma yanzu duk ranar Litinin ba inda za a tashi a cewa daga can kuma a taho, ba zai taɓa yiwa ba.
Ma'ana har yanzu dai garuruwan suna kasancewa kulle a dukkanin ranakun Litinin.
Wallahi duk ranar Litinin, a tun ma ba a yanzu.
Amma ya batun maganan sakin zanga-zangar sakin Nnamdi Kanu ana yayin da kuke?
Eh, gaskiya Fatakwal ɗin ba a waje-wajen gari muke ba, a cikin gari muke, amma gaba waje-wajen gari suna yi. Dan an wasu Hausawan mu, saboda idan suka fito suna wa'innan abin duk kuma ya kashe Hausawa.
Subhanallah.
To yanzu dama duk an sanar duk wani Bahaushe kai eriyan da suke.
Eh, ya fi ai.
Saboda su kashe mutane ko suke munan gaskiya.
Subhanallah, to Allah ya sauke.
To kaga ya fashi da amfani.
Wannan haka yake. To muna godiya.
To kaga idan kuma ka duba shugaban kasa mun riga ya yi ƙoƙari a wancan karan lokacin da suka yi a nan kasan ma ba su isa su fito su yi zanga-zangan nan ba.
Kwarai da gaske.
Ehe, duk wanda ya fito ya ce a harbe shi, to kaga yanzu ba ko lokacin Wike ma da ya sauka shi ma yi ƙoƙari ba su isa su yi a nan Fatakwal ba, ya ce musu su je kasan su su yi, nan ba kasan su ba ne. Amma kuma a gefen garin nan duk suna yi a yau ɗin nan.
To muna fata Allah ka mana ƙarshen lamarin.
Amin. Ya kamata da gwamnati kan ta duba.
Gaskiya dai kan muna godiya.
To ka ce na
To Maryam tana fata tana amsa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Da muke tare kuma daga ina?
Wala ne fata da fata an tashi lafiya.
To Suleiman, barka da shigowa.
To alhamdulillah, mun ji kwanin jaridu, Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin ya Allah.
Bari mu dubi wannan jarida da ita gwamnati take neman hana a yi zanga-zanga a kan sakin Nnamdi Kanu. To a zahirin gaskiya in ka dubi wato ita gwamnatin nan za ka ga cewa a harkar shari'a na nan da samu kusan za a kiranta da wadda ta saka. Saboda bai yiwu a ce kusan shekara nawa dan ta halittin nan yana nan tsare da al'umman nan. Su ba su sake shi ba, su ba su mai shari'a da ya san matsayin da yake ba. To haka zai ta zama a hannunsu a matsayin da an kama shi, neman suke yi ya mutu a hannunsu ba tare da ainihin shari'a ba, a tabbatar da shari'a in kashe shi da yawa za ta kashe shi, in kuma shari'a saki ne za ta sake shi, sai dai kawai a bar shi a nan wurare. Kuma abin da zai baka mamaki, ga 'yan ta'adda nan bila adadi, me yasa ba a kamo ire-iren su Bello Turji ba, waɗanda su karan kansu wannan da suke yi ma al'umma kusan za ka ga cewa wato kai take ko kuma ta ma wuce irin abin da Nnamdi Kanu a ƙasar nan, tunda kullum su Bello Turji sun ɗauki rayuwar al'umma a arewacin Najeriya. Me yasa ba a daƙile irin wa'annan ba? Nan da kanun nan shi kaɗai ne ake so a ga an hukunta, kuma in an kama din ba hukunci sai dai a ɓoye ka. To saboda Allah muna ganin cewa gwamnati tana neman ta kashe zanga-zanga a Najeriya, wanda kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba 'yan ƙasa dama su yi zanga-zanga. Amma ƙasar nan duk lokacin da talaka zai zanga-zanga, wannan gwamnatin Allah tana neman ta ga cewa ba ta bashi ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Da izinin Allah sai ta ga jami'an tsaro suna haɗu. To fatan mu Allah za su fahimci Najeriya ƙasa ce ta al'umma. Ta ci lafiya da ilimin al'umma.
To Abakar Dan Hausa, barka da shigowa.
To Abdul Fatah da Malama Fatima da babban ƙwarar barka da safiya.
Na to barka dai.
Da babban bako ya shirya, Allah ya saka masa alkhairi. Ba zan je a gurguje, babban bako da ya yi magana akan juyin mulki. To juyin mulki ya sani abin nan da ake cewa wanda ke cikin rijiya ko kaifin takobi aka miƙa mai zai anso zai riƙa shi. Domin mun yarda da juyin mulkin da ba haka muka so ba, da mun so a yi nasara ma da bayanin ya yi daɗi. Ai ko da yanzu da mu muna cikin matsuwa cikin ranar ha'ula'i, wallahi juyin mulkin nan ko da ba alkhairi ba ne ba za mu gane ba sai an tafi. Ai makwautan mu sun yi duka, babu wanda bai shaida ba, babu wanda bai kwanta da idanu biyu ba. Mu haka muke a yanzu da ai ma a nuna mana juyin mulki ba. Idan ka ce ba daidai ba ne ko bai cikin kundin tsarin mulki, yanzu shi can amana da satar da ake mana yana cikin kundin tsarin mulki ne? Idan har bai cikin mu waɗanda da suka yi magana juyin mulki na Ubangiji Allah ya taimake su, in wanga ya tashi Allah ya sa a ƙara yin wani gobe. Sai magana Nnamdi Kanu, ni wallahi ma ɗan Najeriya yana bani mamaki to da yawa. To wai ina zuwa shi Nnamdi Kanu bai ma kamata a yanke mashi hukunci ba, ai ba ta san matsayin shi a yanzu ba. Ni na yadda sosai zuwa shekara 50 Nnamdi Kanu ya kamata ya san matsayin shi. In duk za su kan suna zanga-zanga da shi yana Atiku da ya yi magana, ai kaga Atiku a nuna mana shugabanci na shi ba zai zo da kyau ba kenan. Ai duk irin shi babba ya yi magana cewa a saki ɗan ta'adda, kuma ka sani ba kaga magana kashe mutane arewa da ake bai ishe su ba kenan.
Tun da shi Nnamdi Kanu da an wasu shi, to magana aikin shi dama mutunan arewa da ke zaune a wuraren su ne yake kashi dama. Wa duk ba su ga wannan ba. To ni wallahi ba na fata a kai shi kotu. In dai ana ganin rashin adalci ne rashin kai shi kotu, haka abin da ya aikata na rashin adalci ne ba al'umma, amana ce ta kama shi, kuma zanga-zanga da za su ba inda za su je duniya za su yi su gaji su bari. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi ku lafiya.
To muna godiya Abakar Dan Hausa. To mutanen PRP, barka da shigowa.
To Alhaji Abdul, barka da asuba.
Barkan ka dai.
An tashi lafiya?
Lafiya kala, alhamdulillah.
To ba zan tafi kai tsaye ga maganar zanga-zangan nan. Wato tsakani da Allah, mu a dukkan al'amarin da za a yi na gwamnati ba ma goyon bayan zanga-zanga. Saboda menene? Ita zanga-zanga ƙasar nan da zai ake ƙoƙarin a yi ta zanga-zanga ba abin da take haifarwa ba she tashin hankali da kawo damuwa a ƙasa. Da in ana son a yi, akwai matakan da ya kamata a bi wanda ya dace ba ta hanyar zanga-zanga ba. Kamar kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da damar a yi zanga-zanga, amma zanga-zangar yanzu da ake yi ta cin mutuncin mutane ne, ta lalata wa gwamnati dukiyoyi, lalata wa al'umma dukiyoyi. Saboda haka a ɗauki matsaya. Kuma sannan waɗanda suke maganar a sake Nnamdi Kanu, ni wallahi har mamaki suke ban. Kamar yanzu irin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, mutumin nan duniya ta tabbatar ɗan ta'adda ne. Saboda menene? Duk mutumin yau da zai zo ya ce yana neman wata ƙasa a cikin wata ƙasar, to in kana neman babban ɗan ta'adda, in kana neman babban maha'inci, in kana neman babban masharranci, in kana neman a duk duniya mai kawo fitina, to wannan shine lamba ɗaya. Amma a ce wai irin su Atiku da waɗanda ake ganin su da kima su zo suna cewa a sake wannan mutumin da duniya da mu ma kanmu 'yan Najeriya mun ce ba mu yafe mai ba, domin yana kawo husuma da ta'addanci a ƙasa, wanda shi ne fa yake ba da doka a wasu jihohin wanda gwamnatin jiha ba ta bayarwa, ta tarayya ba ta bayarwa, amma shi yake ba da umarni, kuma waɗanda suka zamo ga sorogo in baka bawo suke bin shi. Saboda haka ba ma goyon baya, a bari doka ta yi aikinta a kan shi. In doka ta ce a sake shi, mun san an doka ce. In doka ta kama shi ta ɗaure shi, mun san ita ta ɗaure shi. Malam Abdullahi, fatan za a tashi lafiya.
To muna godiya Honorable Salisu daga PRP, mutanen wato wannan ɗin Bauchi, muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum Bodinga, barka da shigowa.
Alaikum assalam, barka ku da waye safiya.
To mutanen Bodinga, barka da shigowa.
Ya gida, ya iyali?
Lafiya kalau, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Gudunmawa ta, zan yi bayani dangane da Nnamdi Kanu. Wanda a halin yanzu su Inyamurai ka shirye-shirye da kimce-kimce na tayar damma ita gwamnatin tarayya hankali. Na dangane da cewa lalle sai an saki Nnamdi Kanu.
Na'am.
To babu shakka mu ga ƙasar muna kallon ta ga huska biyu. Cewa shi mai girma shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu yana so ya saki Nnamdi Kanu, kuma yana tsoron abin da zai biyo a baya. Ma'ana shi ne yana kwaɗayin ƙuri'ar Inyamurai gehen ƙasashen Inyamurai na dangane da in ya gallaza musu wannan ƙuri'a ya rasa ta, kuma in ya gyara musu ya sake shi, kina iya ganin ƙuri'a su ta zo hannu ne, amma kuma bala'in da annan ƙasa ya fi bam zahi. Ma'ana Nnamdi Kanu ra'ayi ne da aƙida ce ba za su taɓa canzawa ba game da a kasa Najeriya biyu, gehen Hausa daban, gehen Igbo daban. Wanda yake haka ya saba ma kundin tsarin mulkin Najeriya, kuma su shugabannin Najeriya da majalisar dattawa da ta wakilai ba za su aminta da haka ba. Sannan duk wani ɗan Najeriya ba zai so haka ba, saboda ƙasa dunkulalla ce. Shi kuma Nnamdi Kanu aƙidan nan tashi ta cewa lalle sai an raba ƙasar ga, wala ba zai canza ta ba. Wata dai duk abin da za a yi ƙasar ga, Allah shi ɗora mu ga alheri, ya sa mu ji alheri mu ga alheri. Kuma magana ta gaba ta ƙarshe ita ce Nnamdi Kanu an wa masu zanga-zanga jan kunne yau kasu zo gidan shugaban ƙasa, kasu zo ofis ɗin majalisar tarayya, kasu zo babban ofis ɗin 'yan sanda na Abuja, kada kuma su zo Eagle Square. Ruwan ga wurin kuma sun lashe takobin ci a sai sun zo. Da wata Allah ya zama shi mu laya.
Wanga gidan talabijin mai albarka, Kaftin TV, wanda ke tarayya da ƙasa Abuja da duniya gaba ɗaya. Allah shi taimake ku, na gode. Sunana Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto, Najeriya.
To, muna godiya ƙwarai da gaske mutanen Bodinga. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kun ji yadda muka karanto muku wasu kanun labarai daga jaridu daban-daban. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da muke tare kuma daga ina?
Barka ka dai, suna na Suleiman Ibn Ahmad.
Na'am, daga ina kake kiran, Malam Suleiman?
Wato ina kira ne daga Sokoto, birnin Shehu.
To, menene gudumar ka a cikin shirin?
Wato magana Nnamdi Kanu ne. Wato ita Najeriya yau mun cinci kanmu ƙasa ce wadda babu shari'a, babu dokoki. Kowa na iya yin abin da ya ga dama. Shugabanni su yi abin da suka ga dama bisa ga talakawa. Sannan idan mutum ya samu dama Najeriya, sai abin da zai saba ma doka, doka za ta hawa kan shi. Nnamdi Kanun nan ya yi sanadin mutuwar mutane da yawa. Ya rinka umarni daga waje a kashe mutane 'yan Najeriya, ƙasar shi. Bature baka taɓa jin yana haka nan ba, ƙasar da ya gudu ya tai ƙasashen Turawa, kamin ya zo na Afirka a kamo shi. To amma Nnamdi Kanu ya rinka cewa a kashe, a yi kaza, a yi kaza. An waye gari yan IPOB akwai ranakun da suka cewa ba a yi ta a yi kasuwanci, komi ba a yi, mutane na ta neman abinci. To wace irin ƙasa ce muke ciki idan shugabanni na da buƙata su ci gaba da mulkin da bai ko da amfani ga talakawan Najeriya? Talakawan Najeriya miliyan 150 zuwa da 80 ke cikin wahala da talauci da bala'i da hukuma iri-iri a Najeriya. 150 zuwa 180, talaka bai da walwala, yana cikin kunci na rayuwa. Amma duk wannan abu bai damu shugabannin Najeriya ba. Abin da ya dame su, menene mahita na su ɗore su ci gaba da mulki su miƙe? Mulkin ga bai da daɗi, mutane ba su ne tun da ƙasashen Turawa ne gwamnatin ga yadda talaka ba su da sai a yi ta yi resign a sake zaɓe. To mu ba haka yake ba, tun da Najeriya, Afirka ɗai kake samun mutum na mulki shekara 40 da wani abu bai ban mulkin nan ba, bai ta yi gaba, baya ma yake yiwa. Kamar yadda yanzu Najeriya baya muke yi a gaba ba. Duk wanda ya san Najeriya, baya muke komawa. Amma shugabanni da abin da ya dame su, abin da ya dame su kujerun nan na mulki. To muna roƙon Ubangiji Allah ya gyara Najeriya, Allah ya kawo ma Najeriya shugabanni na gari adilai, saɓanin waɗannan da yanzu muke tafiya da su, muna kwana da baƙin ciki da ɓacin rai.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, mu kira na ƙarshe. Assalamu alaikum, da muke tare kuma daga ina? Da muke tare kuma daga ina?
Ta mun rasa ta.
To lalle mun rasa ta. Ina gana da lokaci, Malam Diska da ji kiraye kiraye, me zaka yi cewa kai?
Wato wani abu abun duba nan shine duk lokacin da aka ce ana zanga-zanga, yawancin zanga-zangar na yana shafan talakawa ne yawancin shi. Yanzu kamar inda hanyar shigowa cikin gari, kamar daga ta Yanya ko kuma ta Airport Road ko kuma ta nan ta Kuba, ai duk hanyoyin nan gaba ɗaya rufe shi. To wasu sai sun fito ranar nan ne suke samun kuɗi su je su ci abinci. To kuma aka ce an rufe ko ina, ta yaya za su yi samu abincin nan? Kaga shi zanga-zangar na ba su tsara shi yadda ya kamata ba. Sannan kuma shi wannan wanda ya kira ya yi magana, shi Nnamdi Kanu yana da kyau a kai shi kotu, yana da kyau a kai shi kotu a yanke mishi, in aka same shi da laifi a kai shi gidan yari. Yanzu kaman mataimakin shi wanda aka kulle shi a abun nan a Finland kwanan nan. To ai cikin ƙaramin lokaci aka kai shi kotu, cikin ƙaramin lokaci aka yanke mishi, aka kai shi gidan yari. To kaga nan ma ya kamata a ce an yi haka, shi Nnamdi Kanu a yanke mishi hukuncin shi in yana da laifi, in kuma ba da laifi a sake shi. Amma kuma magana zanga-zanga, a yi zanga-zanga a kan shi, kamar da na faɗa da farko, bata ma taso ba, bata ma taso magana a yi zanga-zanga, ba za a sake shi ba, don wannan ba daidai ba ne. Zanga-zanga kan dokan sare doka ta ba su dama su fito su yi zanga-zangan su, amma dai ba dai su yi zanga-zanga su ce a tilasta wai sai an sake shi ba.
Na'am, to wannan haka yake. To muna godiya, za mu ja tabarmar shirin nan saboda halin na lokaci. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, duka duka a wannan daidai lokacin zamu nannaɗa tabarman shirin namu. Ni Fatima Muhammad Mudi nake cewa da ku a huta lafiya, sai mu haɗu da ku gobe insha Allah.
To wannan haka yake, masu kallon mu, saboda halin na lokaci za mu ja halin zamin shirin.
Sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 mana ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah sanar jagoranci shirin, sai kuma bakon namu a wato Malam Umar Idris, wanda yake bakon cikin gida ne, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamiyar Gombe, abokan aiki suka tara suka shirin ya zo muku. Muke muku fatan mu kasance da ku cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.